Na jihar Plateau. Yanzu wanda zai gabatar da jawabin shi a wannan zama shine zai gabatar da rahoto na Shura Council, Sheikh Harisu Salihu, Kakakin Faira, wanda yake ma'aji na lajina a jihar Plateau baki ɗaya, shine zai gabatar da jawabi insha Allah.
ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان، إلا أنني خليفة التجاني، موهبة من مصطفى الورى العدناني.
أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راجعة، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد أينما كانوا. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, shugaban gari, babban shehinmu Shehu Lawan Adam, shehinmu murabbina Sheikh Mutari Adam, ahbabu almuqaddimun wal muakhiruna ala qadami muhabbati fillahi wa rasulihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin ba wa sakatare na ya yi bayani wanda Allah ya ɗora mana wani irin nauyi wanda mun san ba za mu iya ba, amma Allah shi ke. Zan yi bayani kaɗan. Mun zauna a gidan shugaba Garba Abdulkadir da ni da Malam Nasir Falaki da Halifa Gwaralo da Malam Gazzali da Halifa Ɗayyabu, ya kawo mana wannan ƙara na damuwarsa. Amma ban taɓa yi mar magana ba sai yanzu zan yi a gabansa. Ya ji na gaya masa a lokacin ga irin manufanmu, ga tsarin da muke da shi a ɗariƙance. To sai na ji ya yaba da abin da, domin na ji ya faɗi abubuwan da zai faɗa saboda murnansa, domin bai taɓa sanin abun ya kai haka ba. To amma ya alhamdulillahi Allah ya nuna masa, domin tun ranar da na tashi daga wajensa, wannan dalilin kenan na faɗa. Ranar da na tashi na ce duk wani ɗan ɗariƙa yana ƙarƙashin lajana, in ya yarda a yi da shi a yi, in bai yarda ba ya yi gaba. A ranar na yi magana, kuma zamanmu da shi ne, na ce Dan na nemi izinin Shehu Malam Muktari, na nemi izinin kwamishina, na nemi izinin Shehu Malam da suka bani dama, shine na zauna na sanar da wannan abun a duniya gabaki ɗaya, na ce a zo a ɗauka. Idan Sani Yahaya ya ce yana da gwani nasa, idan mun ga gwanin ya cancanta, ba za mu yi gaba da shi mu ƙi shi saboda wannan wanda ya cancanta ba. Ba za mu yi haka ba, ba za mu yi haka ba. Amma idan mun ga cewa ya yi mana titsiye a yadda yake tunani, to ƙarya ne, ba za mu bi shi ba, ba za mu bi kuma abin da ya shirya mana ba. Wannan shine ainihin maganan tun farko, kuma kalman da muka isar kenan. A yanzu kuma alhamdulillahi ba mu yi dogon tafiya ba. Mu ba 'yan siyasa ba ne, almajiran Shehu Tijjani ne, amma za mu iya shiga siyasan saboda mu gyara abin da yake cikin ɗariƙa. Manufanmu, Allah ya ba mu zama lafiya. Domin abin da muka lura, na sha faɗa, na ce Jan ya fi Sani Yahaya, saboda Jan ya damu da al'ummansa, amma Sani Yahaya bai damu da al'ummansa ba. Cikinsa da abin da yake so kawai shine sai wanda yake kusa da shi. Saboda haka babu dalilin da jin tsoron abin da ba abin tsoro ba. Mu almajiran Shehu Tijjani, mu almajiran Shehu Tijjani. Saboda haka idan an yadda a yi a zauna mu yi tafiyanmu, amma mu je soki burutsu haka kawai, kana tsine mana, kana zagin mu, ba ka bar kiristocin an zauna da su lafiya ba. Kullum ta'adin kuma a wajen su kake bara, ka je ka karɓa, ka zo ka tsine musu, ka haɗa mu faɗa. Me fa'idarsa? Me fa'idarsa? Ba wani natija da duk abin natijan a gidansa ne. Canjin mota, ya shiga wannan, ya shiga wannan, a bi shi da sari, shikenan, shikenan. To mu ba shi ne a gabanmu ba, amma muna neman yaya za a iya al'umma su zauna lafiya. Ɗariƙar Tijjaniya kuma in Allah ya yarda za mu sa abin da za a yi, Allah ya sa a zauna lafiya, albarka manzala. Na san da su yi tunani ko ta ko ina don su da fitina, amma Allah zai kashe, albarkar mazala. Na sani domin irin tunaninsu kenan, domin Sani Yahaya in yana da bukatan da yake son ya zartar, in abun bai zartu ba, wallahi ko jini da a zubar, wallahi zai. Ai an gani, an gani ya shigo mana masallacin Idi ana cikin taro ya shigo, a duba a gani, ba zubar da jini ake son a yi ba. To wannan mutum in ba mu ce masa kai lanahullahu ba, me za ce marma? Karkacin rage yawa, saboda mu kusan duk kafirai ne a hannunsa. To menene, waye ake jin tsoro, me ake ji? Saboda haka mu haɗa kanmu, kuma za mu yi amfani, za mu amfanar. Muna da addu'a, shi sawa yake amar. Duk shekara sai Sani Yahaya ya sauka 70,000 na Alƙur'ani saboda ya mallaki wanda yake hannunsa. Ko kwanan nan sai da hasbunallahu miliyan 54. To mu ne da kanmu za mu iya yin kayanmu, ba wani za mu sa ba. Mu za mu iya. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu yi aiki wa Shehu Tijjani. Mu tsaya kuma mu ceci al'umma. Alhalqu kulluhum iyalullahi. Halitta dukka bayin Allah ne. Ahabbu ilallahi anfa'uhum li ali. Ba ka ce ka zagi wannan, ka tsine wannan, ka yi wa kaza, ka yi kaza kawai don manufa mara kyau ba. Ya kamata mu kiyaye, mu tsaya. Duk wanda suke zuwa suke mana yarfe, Suna zuwa suna cewa ba mu da haɗin kai dan su ci ne. Abin da ke faruwa kenan. Ana zuwa wajen 'yan siyasa sai a ce ai ba mu da haɗin kai, saboda haka duk wanda aka ba shi kuɗi to sai ya rage, sai ya ba wa ɗan ɗariƙa ₦500 ko 1,000 ko 20,000 ko 10,000, amma sun karɓi miliyan 1. Wannan abu ne ke faruwa kenan a cikin mun fa, a cikin mun. Saboda haka aballahu illa an yatimma nurahu walau karihal fasiqun. Insha Allah matafiyan da za mu tafi, za mu tafi akan abin da muke yi. Allah kuma muna roƙon yanda Allah ya ba mu gwamnati, to Ubangiji Allah ya kare gwamnatin a zauna lafiya, kuma ya ba mu nasara a cikin tafiya da ita, ta ba mu haƙƙin da ya cancanta. Duk abin da ya cancanta Allah ya yi mana haka don martaba maza Allah ya tsikare su su ba da haƙƙin. Amma muna fatan zaman lafiya. Mu almajirai ne masu neman zaman lafiya, ba fitinannu ba ne wanda za mu nemi mu da hankalin kowa. Kuma duk 'yan ɗariƙan da suka zo nan za su taimaka a raba adadi saboda a kwantar dukkan bala'o'in da ke faruwa. Allah zai ta da fitinan, Allah ya kashe shi da kansa. Allah ka mana haka. Na fatan Allah ya taimake mu cikin tsarinmu da abubuwan da muke da kai, wanda ba za mu iya ba dukkan ma ba wani abin da za mu iya. To Allah ka iya mana dan martaban manzo Allah da Shehu Jami Shehu Ibrahim. Taron da za a gabatar na abubuwan da ya faru, to zan sa saktare, shine saktare na a ƙasa ko in ce a Plateau, matsayi biyu ne wanda Allah ya bayar da shura kwamiti da kuma ansaru. Wannan duk Ubangiji sai ya ce Allah an bani wannan, ba nema ba ne, ba kwaɗayi ba ne, ba wani abu. Ni kaina na san cewa Allah ne kawai ya yi haka, amma ba ni da wani hadafi a kai. Amma muna da hadafin duk abin da za a yi a kyautata wa ɗariƙa a yi, kuma duk wanda ma baya ɗariƙa za a kyautata masa abin da ya cancanci shi za masa, ba wanda za a ci amanarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a taya mu da addu'a, ba matsayi ba ne mai sauƙi, matsayi ne na aikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zai bayani.
Salamu alaikum.
Amin. Ranka dai.
Shi malam bai manta ba.
Allah.